Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gabar muna so mu yi jan hankali mai taken za a jefa jihar Sokoto a cikin halin ha'ula'i. Jihar Sokoto jiha ce ta musulunci kuma daula ta Usmaniya. Jihar Sokoto, wato hukumar zakka da waƙafi, hukuma ce wadda take ita ce watan da ke haskaka Najeriya har ma da waɗanda suke cikin waɗansu ƙasashe na Afirka, kamar yadda Hizbar jihar Kano take haskaka wato Najeriya da kuma wasu ƙasashe na Afirka baki ɗaya. Mai girma Sanata Wamakko a jihar Sokoto shine wanda ya fara yin kwamitin zakka da waƙafi. Mai girma Sanata Tambuwal ya zo ya ƙara masa girma, ya mai da shi matsayin hukuma mai cin gishin kanta, wato zakka da waƙafi ta koma kwamishin. Sabuwar dokar da gwamnan jihar Sokoto ya tura ma 'yan majalisa akan zakka da waƙafi doka ce wadda idan ta tabbata za ta kawo matsaloli masu ɗimbin yawa a cikin jihar Sokoto. Matsala ta farko ita ce yanke alaƙa ta samun taimako daga ƙasashe na waje da kuma ƙungiyoyi na duniya a wato wannan jiha ta wannan hukuma ɗin. Kasancewa yanzu ta tashi daga kwamishin, za a maida ta agency, wato 'yan wata hukuma da ke ƙarƙashin wata ma'aikata kamar ma'aikatar harkokin addini ko makamanciyarta. Abu na biyu, hukumar zakka da waƙafi wadda ke gudana yanzu hukuma ce da ta yi ayyukan da babba da yaro, namiji da mace, mai ilimi da wanda baya da ilimi, duk suna ganin amfanin aikin da muhimmancinsa da kuma tasirinsa. Idan ka ɗauko ɓangaren karɓar zakka da raba ta, samar da waƙafi, wannan Allah ne kaɗai zai iya ƙididdige abubuwan da wannan hukumar ta yi. Samun ma ɗalibai 'yan asalin jihar Sokoto gurabun yin karatu a wasu ƙasashe kyauta a duniya kamar su Malaysia da makamantansu da Indonesia. Sannan kuma ga wato ƙoƙarin an zo an gina gidaje a jihar Sokoto ta hanyar wannan ga waɗanda ba sa da ƙarfi. Haka kuma an gina abubuwa na borehole borehole, an gina makarantu, an gina masallatai da makamantansu. Bugu da ƙari ga alkhairin da ya zo na yin layya a wannan shekaran ma kaɗai, kusan sun yanka, sun samu taimako, sun yanka shanuwa kusan 2,000. Kamar yadda bayani yake gudana, kusan gidaje 50,000 suka amfanu da wannan abun. Duk wannan yana nuna ma muhimmancin hukumar zakka da waƙafi ta ci gishin kanta, domin ita ba ci ma zaune ce ba. A cikin ƙasa samowa take ta bayar, a waje ta samo ta bayar. Amma da wata hukuma ta gwamnati, kamar misali ma'aikatar harkokin addinin musulunci, sai dai abin da gwamnati bata iya samowa ciki, ba ta iya samowa waje. Abu na biyu shine wato rage ma wannan hukumar ƙarfi da kuma nakasa ta zai kasance tamkar gayyato talauci ne a jihar Sokoto, domin talakawa da marayu da gajiyayyu da marasa ƙarfi da waɗanda musibu suke samu na gobara, na rugujewar gida, to nan ne suke samun mafaka, nan suke samu su ji a shafe masu hawayensu, a taimake su. Saboda haka muna kira da babban murya ga mai girma gwamna cewa idan har shugaban wannan hukumar Mara Lawal Mai Doki ya wa gwamnati laifi ne, to dama an kafa kwamiti da ala a faɗi sakamakon wannan kwamitin, a faɗi laifinsa, a hukunta sa ko kuma a kore shi in ba iya aiki da shi. In mai girma gwamna bai aiki da shi, sai ya cire shi. Amma don Allah a ji tsoron Allah, kar a gurgunta wannan hukumar A rage mata ƙarfi, a maida ta ƙarƙashin wata ta zo, ya kasance duk wani ayyuka na alkhairi sun tsaya ko sun samu cikas. Wannan zai kasance wato ci baya matuƙa ga gwamnatin jihar Sokoto. Haka kuma labarai na yaɗuwa cikin mutane cewa ana yunƙurin haɗe hukumar Arabic Board, ita zakka da waƙafi da Hisba da ake tunanin za a yi, dukkan su ƙarƙashin wato ma'aikatar lamuran addinin Musulunci. Duk da yake ya kamata a sanyo hajji kuma hajji a ciki, ba a sanyo ba saboda shi 'yan siyasa ake ba suna cin amfaninsa. To haɗa wannan abubuwan wuri ɗaya yana da illa matuƙa. Kuma yana da kyau ku sani, idan yau Dr. Jabir ne kwamishina, gobe ba shi ne ba. In yau malami ne, gobe ba shi ne ba. Idan yau mai kishi ne, gobe ba mai kishi ne ba. Saboda haka tattara abubuwan guri ɗaya ga ƙarƙashin mutum ɗaya yana da illoli masu ɗimbin yawa. Muna roƙo Allah Maɗaukin Sarki ya taimaki wannan jihar tamu, ya mana jagora. Allah ya sa mai girma gwamna ya gane wannan matsaloli ɗin, ya karɓi shawarar da ake bashi, sannan kuma ya abin da ya kamata wanda zai kawo ci gaba a wannan jiha tamu da kuma ɗaukakar ta. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.